Na zauna a wani gari da na ga abin takaici, yaro ne ƙarami lafiyayye, ba a sa shi makaranta ba. Na tambaye shi, ya ce baya makarantar boko, baya ta Arabiya. Me yasa? Ya ce ai shi iyayen shi sun rasu. Sai na kira mai gidan na tambaye shi, na ce, a wannan yaro ya ce iyayen shi sun rasu, baya makaranta. Sai ya ce ƙwarai da gaske. Na ce, ina ka samo shi? Sai ya ce ai wana ne ya haife shi, uwa ɗaya uba ɗaya. Na ce, amma sau da dama mukan haɗu da kai kana kai yara makaranta, ba 'ya'yanka ba ne? Ya ce to wallahi shi dai abubuwan ya dai ɗan yi mutsu mutsu irin na mutane dai wanda ka sani dai, uzurun aqbah min dhanbin, ka kawo uzurin da ya fi ma laifin da ka yi. Na ce to a ji tausayin wannan mana, gashi yaro lafiyayye amma an kai shi gareji ya koyi gyaran mota. Su kuma nashi fa ya killace su a gida suna zuwa makaranta. Wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ke cewa, ana wa kafilul yatimi lahu aw li ghairihi ka hataini fil janna. Ni da mai riƙe maraya, marayan nashi ne ko na wani shi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce haka za mu zauna a aljanna. Imam Malik ya ɗaga yatsun shi, shike ruwaito hadisin ya fassara, ya ce ma'ana kamar yadda waɗannan yatsu suke haka, da babban da yatsa na tsakiya da kuma yatsa na nuni ɗan Ali ya gwama, sai ya ce haka, ma'ana wannan marayan naka ne, ƙaninka ko ƙanwarka ko yarka, ko kuma mahaifinka ne ya rasu ya bar ƙannanka ƙanana, waɗannan marayu naka ne, anta aulan nasi bihim. Daga cikin dalilan da ya sa Jabiru ɗan Abdullahi ya albarka shine wannan aikin. Ya ce mahaifina da ya zo zai rasu da daddare sai ya kira ni, ya ce, Jabir, a duniya bayan ran manzon Allah ban jin kowa sai naka. Ya ce amma ina ji a zuciyata goban aka fara yaƙin nan na Uhudu za a kashe ni, ga bashi ana bina, ga ƙannan ka zan mutu in bari 'yan mata ƙanana 'yan gutsa guda tara. Ya ce na bar maka amanarsu. Ya ce mahaifina ya sa min albarka, muka tafi muka kwanta, gari ya waye ana fara yaƙi aka kashe shi. Ya ce kullum sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ganni na yi tagumi. Sai ranar sai ya kira ni, Jabir, me yasa na ga kana faye tagumi ne? Sai ce me yasa ba zan yi tagumi ba ya manzan Allah? Mahaifina ya rasu ya bar ni, gani saurayi ƙarami. Jabir bai wuce shekara 17 ba a lokacin. Dan shekara 17 ma'ana yanzu SS2 kenan ko SS3 ko wane ne wane ne, ko ana shirin za a yi JAMB in mata yi kyau. Ga 'yan mata tara kanne ya banni da su, ya ce in yi tarbiyyar su, ba wai sun isa aure ba ne a yanzu. Waɗanda in suka fashe da kuka suna son abu, in ka ce babu sai su ce to ba su babu ɗin su ci. Ita babun da babu to a ba su su ci, saboda tsabar rashin fahimta. Ya ce sannan kuma ga bashi ana bina, ana bin mahaifina, masu bashi sun gallabe ni, ga wata gona tamu suna sa rai in je in ɗau gona in basu. Ya ce na rasa yadda zan yi da rayuwata. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, dan ka san a addinance da tunani duk matsala in ta zo gaban Annabi sallallahu alaihi wa sallama ta ƙare. Ya ce Jabir, ka zo nan, ka kwantar da hankalinka, daga yau kar ka sake tagumi. Ya ce ka ga dai mahaifinka tukuna, tun da Allah yake bai taɓa magana da wani bawan shi bayan ya mutu ba sai mahaifinka. Ya ce da mahaifinka ya rasu sai Allah ya ɗauko shi ya aje shi a gaban shi, ya ce mishi kai wannan bawa nawa me kake so? Ya ce abin da nake so Allah, a maida ni duniya in sake shiga jihadi a kashe ni, saboda na ji daɗin wannan mutuwa, ban taɓa jin daɗi irin haka ba. Sai Allah ya ce sai dai kuma na yi alkawarin wanda ya mutu cikinku ba zai dawo ba, roƙi wata alfarmar. Sai ya ce to Allah, a gaya wa mutanen da ke duniya irin ni'imar da muke ciki ana. Shine Allah ya saukar da ayoyin Ali Imran: wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah amwat bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahumullahu min fadlihi. Allahu akbar. Waɗannan da ka ji an kashe su filin daga, kar ma ka ce musu matattu, ka sassaɓa ce, ganganci ne, ka ce musu masu rai ne, saboda suna da rayuwa a wurin Allah.
Ana ci da su, ana shayar da su, suna ainihin cikin arziki na Allah Maɗaukakin Sarki, kuma suna neman a yi albishir ga waɗanda suke baya. Farihina bima atahumullahu min fadlihi, suna cikin farin ciki da annashuwa game da falalar da Allah Maɗaukakin Sarki ya saka su a ciki. Suna albishir. Gashi nan dai Allah Maɗaukakin Sarki duk ya bayyana mana halin da suke ciki da buƙatuwar da wannan dattijo. Yanzu Jabir ya samu kwanciyar hankali ko bai samu ba? Ya samu cewa mahaifin shi dan aljanna ne. Sai ce dangane da bashi kuma, dukkan waɗanda ke bin ku bashi, ka ce mu haɗu da su a gonar da safe. Manya-manyan masu kuɗi ne suka je suka taru, suna sa rai Annabi zai yanyanka wannan gona ne ya basu. Dama menene dattijo ya ci bashi? Dabino ne. Jabir ya ce bishiyar dabino ƙwaya ɗaya muke da ita a cikin filin gonar wadda take da 'ya'ya. Ya ce sai Annabi ya ce min, "Taka ka hau." Dama mutumin Madina, saurayin Madina, ɗan Madina da hawa dabino, nan da nan sai ya kama kawai ya hau. Sai ya ce, "Ka rinka girgizawa." Jabir ya ce na ci gaba da girgiza ina kaɗawa, dabino na zuba. Ya ce tarin dabino ya taru. Ya ce amma in ka duba sai ka ga 'yan ƙwarori ne a sama 'yan kaɗan. Ya ce da na sauko sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya ainihin kewaye wannan dabino, sai ya zauna a kai, sai ya addu'a, sai ya ce, "Ka ware nunannu da ɗanyu da rubabbu." Ya ce na ware. Ya ce sai na ci gaba da auna musu. "Alhaji wani, buhu nawa kake bin mahaifina?" "Buhu kaza." Zuwa auna ma. Ya ce ina auna musu, dabino na koma yana cikewa. Ya gama auna musu gaba ɗaya, biya bashin mahaifin shi. Allahu akbar. Yanzu za mu zo mu samu falala dangane da biyayya iyaye. Allah ya sa kana bin iyayenka, Allah ya sa baka saba musu, rayuwarka za ta yi haske, za ta yi albarka. Wannan yaro, ku dubi, uban shi ne ya yi mai wasiya, ma'ana assignment ne na uban shi. Allahu akbar. Ku dubi yadda Allah ya kawo mai ɗauki. Da ya gama basu, dabino ya koma yadda yake. Sai Annabi ya ce, "To sai ka kwashe wannan dabino ka je ka ciyar da waɗannan ƙanne naka, sannan kuma in lokacin aure yayi za mu taimaka maka ka aurar da su." Sallallahu alaihi wa sallam. Wannan Annabi ya yi haka don gaskata magana da ya faɗi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama baya kamfen na ƙarya. Annabi kamfen ɗin shi na gaskiya ne. Ya ce, "Man mata wa alaihi dainun fa ilayya wa alayya." Wanda di ya mutu da bashi, a taho gurina, bashi ya dawo kaina. Akwai wani kwamishinan kuɗi da zai iya faɗin haka? Akwai wani accountant general da zai iya faɗin haka? Ya ce duk ma'aikacin gwamnatin da ya mutu ana bin shi bashi da rigingimin shi, a zo. A to kaji ma wani ya ce benefit din ma cinyewa ake. To kana da hujja dai ko? Jama'a kun ji. Ka je ga tsofaffin sojoji, ka je ga tsoffin 'yan sanda, ka je ga tsoffin ma'aikata. Shine abin da bawan Allah ne yake ishara. Wani zai zauna a kai ne kawai saboda me? Walahu zurriyatun du'afa, ‘ya'yan ƙanana ne, ba su yi wayo ba. Allahu akbar.